Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa masu albarka, Allahu subhanahu wa ta'ala ya yi ni'imomi masu tarin yawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma babu wanda ƙarara Allah ta'ala ya fito a cikin Alƙur'ani ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi ƙari akan safa ce ilimi. Wannan ke nuna daraja da matsayin wanda ya san ilimin addinin Musulunci, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda Allah yake son sa da alkhairi to yana sanar da shi wato addinin Musulunci ne. Kar mu manta, hatta a cikin dabbobi Allah Maɗaukakin Sarki ya fifita mai ilimi da wanda ba shi da ilimi. Karen da aka sanar da shi farauta, aka tura shi da sunan Allah, idan ya kama dabba ko ta mutu ana ci, amma wanda ba shi ba in ya kama, ya kama mushe. Wannan ke nuna cewa kamar yadda Allah ya faɗa, wallazina utul ilma darajatin, waɗanda Allah ya ba su ilimi suna da daraja mai yawa. Abin takaici ne ƙwarai da gaske kana rayuwa a Musulunci, an haife ka a Musulunci, ko ka balaga ka mallaki hankalin kanka, ka san da zaka shiga ka nemo tuwo, ka san da zaka je ka nemo abinci, ka san da zaka yi ka nemi gida da matsuguni mai kyau, ka sa tufafi mai kyau, amma baka san hanyar da zaka bi ka je aljanna ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya riki wata hanya yana neman ilimi a wannan hanyar, da sannan Allah zai kai shi zuwa aljanna. Kar ka shiga cikin mutanen da rayuwarsu za ta yi ta karewa, kana kusantan kabari, an kusa jana'izanka, rayuwarka na ta cinyewa, amma baka zuwa gaban malamai ka rusuna, ka buɗe littafi, ka koyi ilimin addini, ka san Allah haƙiƙanin sani, ba ɗan na gada mu ne musulmai ba. Domin tambayar da za a yi maka a cikin kabarinka, akwai tambaya game da addininka. Wallahi idan baka san addini ba, baka bauta ma Allah yadda ya kamata ba, ba za ka taɓa samun amsan wannan tambaya da mala'iku za su yi maka shi ba. Kar ka zama cikin mutanen da sai abu ya taso su ta zage-zage, su ta surutu, su ta rubuce-rubuce a social media, amma honhon ma'ahu ba su da komai na karatun addini. Wannan asara ce mai tarin yawan gaske. Allah ya halicce ka ne da kai da aljani don ku bauta masa. Idan baka neman ilimi, rayuwar mutum da na dabbobi ba su da bambanci. Ka tashi ka yi karatu, kada ka zauna da jahilci, ka san Allah, domin sanin Allah rahama ne. Assalamu alaikum wa rahmatullah.